Ga wasu batutuwa 13 da muka kalato muku dangane da manyan ɓangarorin da jawabin shugaban ƙasar ya ƙunsa albarkacin ranar samun 'yancin kan. Sai batu na huɗu, wanda ya ce mun rage yawan bashi da kaso 97 zuwa 68. Bugu da ƙari, abu na shida ya ce an yi nasarar ajiye rarar kuɗi wadda ta kai dala biliyan 37. Abu na bakwai shine mun samu nasarar kawar da mayaƙan Boko Haram sama da 300 a cikin shekara guda. Abu na 10 shine gwamnatin tarayya a shirye take ta taimakawa jihohi 36 har da Abuja wajen siyan motocin CNG don zirga-zirgar jama'a cikin rahusa, inda ya ce nan ba da jimawa ba gwamnati za ta bayyana duk waɗanda suka ci gajiyar karramawar ƙasa a shekarar 2024. Sai abu na 13 kuma na ƙarshe da muka kalato muku, wanda ya ce gwamnati za ta kira taron matasa na ƙasa na tsawon kwanaki 30 don magance batutuwan da suka shafi ilimi, aikin yi da kuma batun tsaro. A yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi ga 'yan ƙasar dangane da ranar samun 'yancin kai a yau Talata da ta kasance 1 ga watan Oktoba, wato ranar da Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kanta. Maga wasu batutuwa 13 da muka kalato muku dangane da manyan ɓangarorin da jawabin shugaban ƙasar ya ƙunsa albarkacin ranar samun 'yancin kan. Batu na farko shine, a cewar Tinubu, saboda sauye-sauyen da aka yi, ƙasar mu ta sami masu zuba jari da ƙasashen waje wanda ya kai sama da dala biliyan 30. Sai batu na biyu, inda Tinubu ya ce mun gaji sama da dala biliyan 33 cikin watanni 16. Batu na uku ya ce mun biya bashin dala biliyan 7 da aka gadar mana. Sai batu na huɗu, wanda ya ce mun share hanyoyin da ake bi bashi na sama da dala tiriliyan 30. Batu na biyar shine ya ce mun rage yawan bashi da kaso 97 zuwa 68. Bugu da ƙari, abu na shida ya ce an yi nasarar ajiye rarar kuɗi wadda ta kai dala biliyan 37. Abu na bakwai shine mun samu nasarar kawar da mayaƙan Boko Haram sama da 300 a cikin shekara guda. Sai batu na takwas ya ce mun amince da asusun ba da lamanin ibtila'i don ƙara kuɗaɗe masu zaman kansu da na jama'a don taimakawa al'ummar Najeriya cikin gaggawa. Abu na tara shine gwamnatin sa ta ba da umarnin a gudanar da gwajin gaskiya a duk madatsun ruwa na ƙasar don kaucewa bala'i a nan gaba. Abu na 10 shine gwamnatin tarayya a shirye take ta taimakawa jihohi 36 har da Abuja wajen siyan motocin CNG don zirga-zirgar jama'a cikin rahusa. Abu na 11 shine mun yi farin ciki da aiwatar da asusun lamuni na ilimin Najeriya, wato NELFUND. Sai abu na 12, inda ya ce nan ba da jimawa ba gwamnati za ta bayyana duk waɗanda suka ci gajiyar karramawar ƙasa a shekarar 2024. Sai abu na 13 kuma na ƙarshe da muka kalato muku, wanda ya ce gwamnati za ta kira taron matasa na ƙasa na tsawon kwanaki 30 don magance batutuwan da suka shafi ilimi, aikin yi da kuma batun tsaro. To, abinda tashar ta GTR Hausa ta kalato muku kenan dangane da jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yau Talata, wanda ya yi wa 'yan ƙasar albarkacin ranar samun 'yancin kai bayan da Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kan nata. Rahoton kenan, Bashar Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.